Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 59. Marwa na kira ranar Alhamis ana gobe tafiyan mu. Na ce mata muna tafi, ta buga tsallen ihu tana murna. Dama ai ta san da bikin, tunda ni da kaina bayan bikin nasu na je Rano. Na ɗauki Marwa na kai ta har gidan Sahuwa, ni mata uwar ɗaki da maman Sahuwa da ƙannanta. Sau kuma karɓe ta hannu biyu suna zumunci. Yanzu bayan gidan iyayen mijinta ba ta da kamar gidan Sahuwa. Duk da har gidan su Gimbiya tana zuwa, amma sai wani abu ya faru na jaje ko na murna. Kawo Abu kulle gare shi, baya son yawo. Ko Kano tunda Marwa ta yi aure sai da ta yi wata 5 sannan ta zo ganin gida. Daga nan kuma sai da ta dawo gida jego, da ta koma bata dawo ba. Sai bikin antin ya murja. Na su Jawahir ba su kwana ba. A ranar suka zo tare da matan suka kawo Sa'adu, a kuma ranar suka koma. Kafin safiyar Juma'a na shirya kaya na tsaf, don ma tela na ya ɓata min lokaci. Akwai kala ɗayan da bai gama mun ba, sai da na jira. Munira ta biyo mu, ba mu tafi ba sai da su Jidda suka dawo makaranta, sannan muka ɗau hanyar Rano. Yallaɓai ba gida na ya kwana ba, a waya muka yi sallama. Mun isa rana da wuri, shi ya saka ko sa'an taɓa hijja can suka iske mu. Mun baje ana komai da mu, aka gaggaisa. Kun san ita an taɓa hijja ko yaya ne sai ta taɓa hali. Sai da ta ce ma Munira, "Wai kaga aminan yaya amarya, har an hallara akan lokaci." Munira ta ce, "Tabbas dole mu hallara akan lokaci domin ta hawa shirye-shirye a matsayin mu na aminanta." Marwanan gidan Sawo ta zo muka haɗu da magariba ta tafi. Za ta je gida ta shirya, tana da aikin dare ne ranar. Mu kuma nan gidan Sawo muka kwana, washe gari aka tashi da yinin biki ta ɗaurin aure. Ni kwata-kwata tun bayan sauka mu ba waya da Yallaɓai ba, kuma bai faɗa min zai zo ba. Duk da na san zai zo ɗin, amma ban ɗauka tare da matarsa za su zo da yara ba. Sai ganin su Jidda kawai ne, "Wa ya kawo ku?" Wai tare muke da anti Gimbiya da Abba. Sai ga Khalifa da ita kanta Gimbiyar ɗauke da Anwar. Kenan shi ya tuƙo su, alhalin ni bai nuna min ma za ta zo ba. Ba nuna mata wani abu ko a fuska ba muka gaisa. Lokacin ni ba ma yi wanka ba sai daga baya. An kulles ɗin da muka yi mu uku muka saka gaba ɗayan mu, wani maroon da bai ya yi min kyau. Duk inda muka gifta sai an ce, "Kai, les ɗin nan ya yi kyau." A cikin gidan sai Yallaɓai suka shigo, Allah sanya alheri. Da shi da kawo Abba da Tarik, sai Musbahu, sai Nasir da Muttaka. Sannan a ɗakin samarin gidan su Hauwa suka zauna, aka kai masa abinci. Ni dai ban je ba, domin na ga Gimbiya ce ke kai da kawo. Sai na ban mata. Amma dai mun je dukan mu mun gaishe da mazajen namu. "Madam, kin fa samu duniya," in ji Yallaɓai. Yana kallo na. Ni ko sai na kalle shi ina masa fari kafin na ce, "Allah ko? In ma duniya ce ai kai ka bani ita a hannuna, Yallaɓai." "Wannan gaskiya ne, uwar gidan Alhaji tafi da ba?" Tarik ya faɗa yana dariya. Kawo kan cewa yi, ba dole ya bata duniyar ba, saboda ita ce ta san shi tun kafin duniyar ta same shi. Tarik ya su Farida? Sai ban ganta ba. Na faɗa ina kawo da maganar kawo Abba, tunda na ga Gimbiya ta shigo. Lokacin Yallaɓai sai fama da yara yake yi. Khalifa ya manne masa ga Anwar a jikinsa. Duk sun bari ma ya ci abinci. Ni dai ina gefe a raina nace can ku karata. Wallahi bata samu zuwa ba saboda makarantar yara. Ta riƙe bani amsa. Zan yi magana Munira ta jani muka fita waje. Tana min raɗa. "Ke, na ga matan nan sai wani rawar kafa take yi ne." Sai na kalle ta ban ce komai ba. Na wuce ta ina faɗin, "Ta yi ta gama, Munira." Daga haka na koma cikin gida na bar su. Can ma aka fara kiɗan ƙwarya. Muka je can muna cashewa da aka ce filin na yayyan amarya ne. Muka shige fili ni da Sahuwa muna tarawa ana yi mana liƙi. Sai can da yamma su da suka ce za su tafi. Gimbiyan ma bata mun sallama ba. A raina na ce a gayas. To uban gayyan bai mun sallama ba ballantana ita. Amarya cikin garin Kano za a kai ta, a daren aka tafi da ita, amma mu ba mu je ba. Tunda muna gari muka ce sai mu sa rana mu je gaba ɗaya. Rana a gidan Marwa muka kwana, washe gari muka shirin dawowa gida. An ba mu kayan bikin, su cincin da dublan da kayan robobi da aka raba. Can muka ba Hauwa, sai ranar Talata za ta dawo. Amma tare muka dawo da wasu dangin su kuma za su je gidan amarya. Ko da na koma gida ba kowa, sai da na buɗe, ashe suna can sharaɗa gidan Gimbiya. Yallaɓai bai kira ni ba, sai ni da kaina na kira shi na ce na dawo. Shi ne da daddare sai gashi sun taho da yaran. Har da Khalifa da nake murna kwana 2 ya bani na huta, ashe ba haka ba ne. Ranar gagaje biki hayaniya ta yi yawa. A can ba ma wani samun bacci, amma yaran na haka ya hana mu bacci. A ɗakin su da na kai shi ya kwanta saboda ya fara bacci a falo, amma 12 saura muna kwance a ɗaki muka ji ihun shi. Dole Yallaɓai ya je ya ɗauko sa. Ya saka shi a tsakiyar mu kamar wani yaro. Haka ya tashi cikin dare, daga ya ce zai sha ruwa sai ya ce zai ci abinci. Gaba ɗaya hana ni bacci. Ni ‘'ya'yana ba su hana ni bacci ba sai ɗan kishiya. Yaro kamar an haife shi da makirci da kisa. A daren Yallaɓai ya tashi ya haɗa masa ti. Ba san yadda aka yi cire masa famfas ɗin jikinsa ba.
Kawai sai farkawa ne da asuba na ga Khalifa ya kiliya min fitsari a sabuwar katifa ta. Tsabar bakin ciki ma na kasa magana. Wallahi ko su Jidda ba su yi zaman yi min fitsari akan katifa ba. Domin tun zamanin nafkin shi ne ke yi musu in za mu kwanta. Kuma bana bari su sha ruwa da daddare ko su sha ti. Amma saboda iskanci shi cikin dare ma yallaɓai yake tashi yana dura ma yaro ruwa. Ba dole ya fitsari ba. Da na kalli wajen har sai da ya shaida a zanin gado. Kawai sai na kalli yallaɓai lokacin ya dawo daga sallah asuba. Khalifa na can ɗakin su Jidda. Yallaɓai, cire ma Khalifa famfas ka yi? Jiba yadda ya min fitsari a kwance. Kai tsaye ce, eh, jiya ne na ta rigima sai na cire masa. Sai na gama duk ya cika shi da fitsari. Ban sake magana ba sai shi ne ya ɗago ya kalle ni kafin ya ce, ba komai, ai fitsarin yaro ne. Ki kunna fanka kawai, ni bari na je can ɗakin na ɗan rinsa. Daga haka ya fice ya bar ina bin shi da kallon takaici. Sai da na cire zanin gadon sannan na saka ruwa da omo na goge wajen, na saki fanka. Zanin gadon kuma na fita waje na jiƙa shi ina ta ɓata rai. Da sassafe ya saka ni wahala. Ba fitsarin ne abin haushi ba, na gari ba jariri ba ne. Ba zan hana shi kwana a gidana ba, amma ba a ɗakin da nake kwana da mijina ba, har kuma ya kwanta ya min fitsari. Shi ya saka ko su Jidda ba su ga fara'ata ba. Har shi ko da ya fito na haɗe raina, amma bai hana ni ma Khalifa wanka na sauya masa kaya ba. Ni kuma na je na wanke zanin gadon da ya min fitsari na shanya. Duk da yallaɓai ya siya mana injin wanki, amma da hannuna na wanke shi. Tunda guda ɗaya ne. Da yallaɓai zai fita na neman min shi, maman shi ba ta nan za ta je asibiti. Anwar ne ya kwanta yana ciwon ciki. Ya fita ya bar ni ina ta aikin kicin. Ina can ina wanke wanke bayan na gama gyara duka ɗakunan, na saka turaren wuta. Katun da kunna wa Khalifa ne masa jin ido da cewa in ya sake tashi sai na yi masa bulala. Ashe yaron nan bai ji ba, ina can ina wanke wanke shi kuma ya samu dispenser ya danna. Ya ta yi min ɓarin ruwa, har ya gangaro ya jiƙa min kafet. Ruwa ne cike fa sai da ya rabi da shi. Kamar an ce na leƙo falon na ci karo da mummunan aikin da ya aikata min. Na kuwa kama shi ne masa bulala 5 saboda haushi. Ko ɗana ne ya min ɓannan nan sai na dake shi. Sai kawai ya fashe da kuka. Ko tsayawa bi ta kanshi ban yi ba, haka ya ja min aiki. Sai da na naɗe kafet ɗin nan na fita da shi na shanya. Sannan na koma na sake goge wajen. Yaron nan ni ma ya saka min hauka ranar. Ina can ina aiki amma ina fargaba abin da zan je na tarar. Na ƙudura a raina zan yi mai yallaɓai magana, sai dai duk abin da zai ce ya ce. Ga baccin gajiya a idanuwa na amma ban isa na kwanta ba. Domin in na kwanta, na san abin da zan tashi na tarar. Shi ya saka bayan na gama aikin, jikina da zuciya tana son na kwanta na huta amma na kasa. Tunda in dai na bar shi na kwanta sai ya jawo min gagarumin aiki. Shi kuma gashi baya bacci rana ballantana mu kwanta tare. Ba ni na samu na huta ba sai da yamma. Shi ma ba bacci ba tunda yamma ta yi. Dawo wasu Jidda ya saka na shiga ciki na kwanta, na dai samu nutsuwa kawai. Allah ya saka inda ya fitsarin ya bushe sai na shimfiɗa wani sabon zanin gadon. Saboda gajiya ana sallar isha'i na kwanta tun kafin yallaɓai ma ya shigo. Na dai haɗa masa abincinsa a dining, ni ba san yadda aka yi ba, tunda da wuri na kwanta. Can cikin bacci na ji kuka sannan da muryar Jidda tana kiran sunan Abba. Sai na farka a firgice lokacin har yallaɓai ya farka, shi kuma ya kunna hasken ɗakin ma. Wayata na ɗauko a gefen gado na duba lokaci, 1:30 na dare. Hankali na ya tashi na ɗauka wani abu ne. Sai da na ga yallaɓai ya buɗe ƙofa, sai ga Jidda ta ɗauko Khalifa yana ta kuka. Yana ganin uban ya maƙale masa yana kuka. Shi kuma yallaɓai sai ya rungume shi yana faɗin, "Shh, ga Abba nan, shh." Abba ya tashi ne yana ta kuka yana cewa sai an kawo shi wajenka. To Jidda je ki kwanta sai da safe. Sai da safe. Ta faɗa kafin ta juya. Shi kuma sai ya rufe ƙofar ya ɗauko Khalifa. Ina zaune sake da baki ina kallon abin mamaki. Yau ɗin ma kamar kullum ya fara bacci ne aka kai shi ɗakin su Jidda. Shine yana farkawa ya ga bai ga uban ba. Shine ya saka musu kuka. Na kasa magana ganin yallaɓai ya kwantar da shi a tsakiyar mu har yana lulluɓe shi da bargo. Zuciyata ta ciwo ni. Yau ko ɗana ne sai na yi maganin sa ballantana ɗan kishiya. Ina iya ƙoƙari na amma yau kam an zo ƙarshe. A fusace na miƙe, sanye nake da doguwar rigar bacci, hular kaina ma ta saɓule. Kitson kaina shuku ne, har ya ɗan fara ma tsufa, tunda ban yi kitson bikin nan na rana ba. Me hakan ke nufi yallaɓai? Na faɗa ina kallon shi. Ƙoƙarin kwanciya shi ma yake yi kafin ya ce, zai kwana tare da mu. Me yasa yake tambaya? Saboda ban gane magana abin da kake yi min ba. Sai ya kalle ni kafin ya ce, me baki gane ba? Kwanan Khalifa tare da mu? Eh, na faɗa a fusace, saboda na fara harzuƙa ma da tambayoyin shi. Me a ciki? Ai ba yau aka fara ba ko? Kin san ai Khalifa baya iya bacci sai tare da ni. Ko can gidan ne ita kanta Dauta ta san haka. Yana gama faɗin haka ya koma ya kwanta yana faɗin, ki rage mana haske. Sai na ga yaron yayi shiru, yallaɓai na kwanciya wani maƙale shi. Baki na sake ina kallon shi, na ma kasa magana.
Amma na ji a raina yau da sai Yallaɓai ya zaɓa ko kwana da ni ko kwana da ɗansa. Yallaɓai, ni ce zan fita na bar maka ɗakin ko kai da ɗanka ne za ku fita ku bar min ɗakina? Na faɗa kai tsaye ina kallon shi. Sai ya shiru bai motsa ba. Ina ganin haka a fusace na fisgi filo, na kuma janye bargon da suka rufe da shi da ƙarfi ina faɗin, "Zan bar muku ɗakin." Sai kawai daga Yallaɓai ya miƙe a fusace ya riƙe bargon da na fusga yana faɗin, "Sadiya, da yake shirin aikatawa haka?" "Abin da ka ji ka gani mana," na bashi amsa a fusace saboda raina tuni ya gama ɓaci. Kawai sai ya fisge bargon ya shimfiɗa ma Khalifa. Yaron ya lumshe ido. Ban sani ba ko bacci yake yi. Haka ba na ya tako yana kallo na kafin ya ce, "Sadiya, yaushe kike koma haka? Yaushe kika zama haka? Yaushe dai ka zama haka dai? Haba, ba ka yi min adalci. A ina ne aka ce dole sai da yaro za mu riƙa kwana? Ko ‘'ya'yana ka sani suna shekaru 3 da wani abu muke da bashin faɗa da su. Me saka shi ba za ku koya masa hakan ba?" Na faɗa miki a can ma haka yake. Ba ki ga yaro ba ne? Zuwa ka ba zai daina. To ni na ruwana da can ma haka yake yi. Ai can ɗin in yayi wajen uwarsa ne. Haba, ni fa na gaji. Na yi kara na yi kawaicin amma ba ka gane ba. To daga yau ta kau, in za ka kwana da ɗanka ka sauya ɗaki, ko ni na ban maka ɗakin gaba ɗaya, amma ba zan ƙara kwana da Halifa ba. Har na gama faɗa na yana kallo na, sai kawai na ga yayi murmushi kafin ya ce, "Ba sai kin bar mana ɗakin ba, tunda ɗakin ki ne, mu za mu fita mu bar miki ɗakin." Better. Na amsa masa ina girgiza jikina. Amma kin ban mamaki, ban taɓa tunanin haka yake ba, Sadiya. Ashe gudan jini na ba jinin ki ba ne? Ashe Khalifa ba ɗaya yake da Jidda da Bibi ba? Ɗaya suke. Domin ko su ba ga ina kwana gado ɗaya da su ba. Hannu ya ɗaga min yana ci gaba da faɗin, "Sai yanzu na gano ki. Bakin ciki ke akan yaron nan, Sadiya. Ba tun yau ba. Sai dai ban saka abin a raina ba saboda ina ƙaryata haka. Sai ya yau kin tabbatar mu." Ya faɗa yana kallo na. Sai ni ma na kalle cikin mamakin kalamansa. Bakin ciki? Bakin cikin me? A fusace ce. "Bakin ciki da wata tana haihuwa ke ba yi. Shi suka yake jin haushin suka lefa. Ashe duk ƙarya ce da yake faɗin ‘'ya'yana ‘'ya'yanki ne? Ashe duk yaudara ne? Tar wallahi kin ban kunya sannan kin bani mamaki." Na ma kasa magana sai nuna kaina nake yi, amma na kasa magana. Akan ƙaramin yaro kin kasa ɓoye kishin ki da bakin ciki, Sadiya. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba, amma ba zan ce miki komai ba sai na gode. Ya juya zai wuce bakin gadon. Na sha masa da sauri ina nuna kaina kafin na ce, "Ni ce yau kake kira ina bakin ciki da 'ya'yan kayan labai?" "Eh, bakin cikin kike yi. In ba bakin ciki ba me kike yi? To ki sani ba ni na ce ki je ki planning ya baki matsala ba. Sannan ba duta ce ta kai ki ta baro ba. Ke kika kai kanki kika baro. Saboda haka ki daina zargin kowa sai kanki. Haihuwa yanzu duta ta fara. 'Ya'ya kuma baki da hurumin tsanan su. Kuma baki da hurumin hana su zama a gidan nan. Domin gidan ubansu ne ba naki ba." Kafin Yallaɓai ya gama magana kafafuwa na sun kasa ɗauka ta, sai ga na zube a ƙasa. An ce kuka rahama ne, sai yau na fahimci haka domin na kasa kuka. Ina kallon Yallaɓai baki buɗe na kasa magana, amma kalamansa na shiga kaina suna kuma mun amsa kowa. Ni Yallaɓai ke magorin haihuwa? Ni Yallaɓai ke ciwo ni na kai kaina na baro? A gaban idanuwa na ina bin shi da kallo ya ɗauka liba suka bar min ɗaki. Ni ce yau na zama ƴar baƙin ciki a wajen Yallaɓai, ya kira ni da kowane suna. Sannan daga ƙarshe ce nan ɗin ba gidan ubana ba ne, gidan shi ne. Na so ne kuka amma na kasa, zuciya tana ƙuna. Baƙin ciki da takaici sun cika min zuciya. A nan wajen na haɗe kaina da gwiwa na saki kuka, amma ba hawaye. Ina kuka amma kuma zafin da ke zuciyata sai ƙaruwa yake yi. Har da ihu ne na kwanta ina birgima, amma mun ji ko kwatan abin da nake ji a ƙasan zuciyata ya ragu ba. Baccin da ban koma ba kenan. Idanuwa na biyu aka yi asuba. Yanda zuciyata ta soye haka idanuwa na suka soye su ma. Ina jin fita Yallaɓai masallaci da dawowar shi, duk ina zaune na kasa tashi. Domin sai na ji gaba ɗaya jikina ya min wani irin nauyi, kamar ba nawa ba. Na kasa tashi ballantana na shiga toilet na kama ruwa na zo na yi sallah. Ban iya motsawa ba sai 6 saura na safe na iya miƙewa. Ina jin kaina yana min wani irin nauyi. Ina riƙe da shi na shiga toilet na kama ruwa. Sannan na yi alwala na zo na yi sallah asuba. Sai bayan na yi sallar ne ina jin jazba. Na ji hawaye yana gangaro min a saman kumatuna. Ban san adadin lokacin da na ɗauka ina kuka ba. Allah ya sa na saka ƙofar bedroom ɗin. Na ji Jidda ta zo tana buga lokaci ɗaya da kiran sunana, amma na kasa motsi. Ina zaune kamar statue. Amma kuka nake yi, hawaye na sauka wasu na korar wasu. Ina jin gwara dai ne kukan kan baƙin ciki ya kashe ni. Yusuf Inuwa ba shi da asara. Ni Yusuf zai kalla ya kira ni ‘yar baƙin ciki? Kalmar ta baƙanta min rai. Amma lokacin da ya min gurin haihuwa sai na ji komai ya tsaya min cak. Lalle na yarda da kalmar nan da Hausawa yake yawan faɗi, namiji ƙanin ajali, namiji ba ɗan goyo ba ne. Ni Sadiya Suleiman Yashi, ni Yusuf Inuwa zai kalla ya ce ina baƙin ciki da 'ya'yan shi?
Kuma yana ce min haihuwa yanzu Gimbiya ta fara? Wato sai dai na mutu. Sannan har yana min gorin gida. Kuka ne ta yi, kukan abubuwa da dama ne. Na ji gaba ɗaya gidan ya yi min wani irin kunci. Ji ne ke yi ko numfashi na da nake shaƙa a gidan ma gurɓatacce ne. Na daɗe a cikin ɗaki har wajen 10 safe. Na ji fitan yara zuwa makaranta. Ina zaune inda ne sallah ina kuka. Yallaɓai ya yi wanka ya shigo, ya sauya kaya. Bai ce min komai ba, ni ma ban kalle shi ba. Amma na san ya ji da nake jan hanci na da majina ya toshe min saboda kuka. A haka ya sa kai ya fice shi da ɗansa. Ya jima da fita sannan na miƙe, ina jin kamar kaina zai rabe gida biyu, ga wani makaki da ke damuna a maƙoshina. Ko ta kan gidan ban na faɗa toilet na yi wanka, bayan na fito komai ban shafa ba, na zura wata doguwar riga ta atamfa. Ƙaramin akwati na jawo na fara haɗa kayana. Ban san ina zan je ba, amma ji ne zuciya tana tunkuɗa da tunanin na ban mai yallaɓai gidan shi, tunda ya ce ba gidan ubana ba ne. Sannan me amfanin zaman nawa? Tunda ta sadaukarwar da ni na tsawon shekaru 18 da aurena da shi, duk ya tashi a banza. Yau ai ban ga amfanin zamana da shi ba. Duk wani abin da zan buƙata sai da na haɗa shi a cikin akwatina. Sannan na ɗauki jakata na saka wayata da ATM ɗina. Na duba kuma akwai kuɗi a ciki ya kai 10,000. Hijabi na dogo na zira, na ɗauki ɗin gidan. Ina jin cikina na jin yunwa amma bakina ya bushe, bana jin zan iya cin wani abu. Sai da na kulle gidan, sai kuma gana a bakin gidan ina tunanin, to ni yanzu da na fito ina za ni? Ɗorayi? Wata zuciya ta ce min, a'a, bai kamata na je gida yanzu ba. Aure na shekaru 18 ban taɓa zuwa da wata matsala ba, bai kamata yanzu a gani da katon akwati da kaya ba. In kuma aka tambaye ni me zan ce? Yallaɓai ya yi min wulaƙanci na dawo gida? Yaji ne ko menene? Hawayen bakin ciki suka zubo min a saman fuskata. Bani da inda zan je. Dangin mama duk suna gandun albasa, ko bai kamata su ma na je musu da wannan yanayin ba. Duk inda ne tunani sai na ji bai kamata na je ba. Har ya aina ta kawo min a rai, amma sai na ji iskar garin ma gaba ɗaya bana so na ci gaba da shaƙa. Gwara na tafi wani waje nesa da inda na baro. Ko zan ba zuciyata damar da za ta samu nutsuwar da za ta yi tunanin abin da ya kamace ta. Sai kawai na kuma akwatina na fara tafiya zuwa titi, na tara adaidaita, na ce kai na tasha. Muna zuwa tasha na ga motoci ana ta lodi, na rasa inda za ni. Kawai sai ga wani ɗan union ya zo gabana yana faɗin, "Kaduna, Kaduna, Kaduna zaki je hajiya?" Sai na bi shi da kallo, ban san baki na ya furta Kaduna zan je ba. Ni dai kawai na ga an saka kayana a mota, ni ma na shiga na zauna. Har motar ta cika muka ɗau hanya, tunanin makoma sunan tafiya ta nake yi. Yaji ne ko kuwa kashe aure na zan yi? Tun aure na da Yusuf yau shekara 18. Ina da budurwar 'ya a gabana, ban taɓa zuwa gida da sunan yaji ba. Ban taɓa jin na gaji da auren yallaɓai ba sai yau. Ban taɓa tunanin yaji ban yi abu mara kyau ba. In har shekarun da muka yi da Yusuf bai ji ko sau ɗaya na yi masa alfarma ba, to bai kamata ni ne masa wannan alfarmar ba. Tun da muka yi aure ban taɓa kai shi ƙarar mu ko gidansa ba. Amma yau abin da ya faru ya yi munin da ba zan iya zama a cikin gidansa ina tuna munanan kalamansa a kaina ba. In na ci gaba da zama baƙin ciki zai iya kashe ni. Mun fara nisa amma tunani kawai nake yi, gaba ɗaya ji ne zuciyata na tashi. Kaina ya yi wani girma, yana sara min. Kawai sai na fito ta daga cikin jakata, kai tsaye lambar yallaɓai na lalubo, na shiga ɓangaren tura masa saƙo. Ba tare da wani tunani ba ne masa rubutu. Ina so zan je Kaduna. Wayan na hannuna saboda minti 10 sannan ya dawo min da amsa, a dawo lafiya. Kinin ya amince na tafi duk inda zan je bai damu ba? Saboda ya gaji da ni, yanzu baya buƙata ta a cikin rayuwarsa? Sai kawai na kashe wayata, na maida ita cikin jaka. A kusa da windo na zauna sai na jinginar da kaina ina kallon giftawan motoci. Hawaye masu zafi suna bin kumatuna. Sai na saka hijabi ne a cikin rabin fuskata saboda kar hankalin mutane ya dawo kaina. Amma ni dai na san mun daɗe muna tafiya, sannan har muka shiga Kaduna kuka nake yi. A tashar Kaduna na sauka ana ta kiraye-kirayen sallah azhar. Ko da na sauka hajjiri nake gani, drop ɗin adaidaita na samu zuwa unguwar Rimi inda gidan Amina yake. Allah ya sa ban ɗauko wani kaya ba, daga ƙaramin akwati sai ƙaramar jakata. Bayan na sallami a daidaita, ina jin jikina da nake jin kamar na faɗi, jikina har yana rawa. Bakina ya bushe kamar yadda zuciyata ta bushe. Gate ɗin na buga mai gadi ya buɗe yana tambaya ta wajen wa na zo. Sai na ce masa matar gidan. Bai san da ba domin kamar an sauya mai gadin ne. Kafin ma ya tsaya min wani magana na ce masa ni yayan matar gidan ne. Ina ga kamar ni ya gani ya buɗe min ƙofa na shiga. Ina jin ƙafa har wani duhu duhu nake gani. A ƙofar shiga falon na duke ina jin amai na taso min bayan na buga mata ƙofa. Amai nake ruwa ruwa tunda babu komai a cikina. Na kasa tashi har na ji an buɗe ƙofar. Na ji murya Amina tana kiran sunana. Ya Sadiya, ke ce? Daguwa ne ina kallonta da idanuwana da suka yi laushi. Hannuna na miƙa mata ta kama, lokaci ɗaya tana faɗin. Inna lillahi, yayi Sadiya, me ya same ki? Ni dai ban bi ta kanta ba.
Nan na watsar da jakata da akwatina. Amina ta kama ni zuwa cikin falon ta kan kujera, na yi yara kwance, domin sai na ji kamar ruwan jikina ya ƙare. Da gudu ta koma ta ɗauko jakata, sannan ta jawo akwatin zuwa tsakiyar falon. Ni kuma amai ya ƙara taso min. Sai na tashi ina tangaɗi, na fitin ɗinta da gudu. Ina jin ta biyo bayana tana faɗin, "Subhanallahi, hai Sadiya." Sama sama nake jin ta, sai na dangana da toilet ɗin bedroom ɗin. Sai ga na zauna a ƙasan toilet domin ba zan iya tsayawa ba. Ji nake kamar ba da ruwa ba da jini. Ina amai amai, ina jin kamar hanjin ciki na za su yi waje. Ƙaƙari kawai nake yi, ni dai na ji Amina ta buɗe ƙofar toilet tana ƙara kiran sunana. Amma ina, kamar a wata duniyar nake jin ta. Kaina da yi min nauyi na jingina da jikin garin toilet ɗin. Ina jin kamar fitsari na bin jikina. Ya ilahi, fitsari nake a zaune saboda jikina ya yi mugun saki da ba zan iya motsa ko da ɗan yatsa na ba ne. Inna lillahi, na shiga uku. Yayi Sadiya. Na ji ta kama ni tana ƙoƙarin miƙar da ni tsaye, amma ina, jikina gaba ɗaya ya saki. Idanuwana suna lumshewa. Amma sai da suka gano min jan abu da na ga yana zirarowa ta ƙasan ƙafafuwana, kamar jini na gani. Ba kama ba ne, jini ne ke bin ƙafafuwana, ba fitsari ba ne. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 60. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.